Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin Mace Ƙaddara Ce Mai Tsada na 20. Washegari da safe, Safiyan ya kai Amira ya yi mata registration na boko. SS1 take, don haka ya biya komai da komai. Sannan suka ce gobe ta fara zuwa Islamiyya da ke cikin masarauta. Nan ta fara zuwa, dama za ta shiga aji shida ne yanzu, don haka duk a cikin satin ta fara zuwa makaranta. Da yamma kuma ta je hadda. Duk ya samu Mai Martaba a kan zancen Safiyan na tafiya Turkiya. Nan yake gaya mai Mai Martaba shawarar da ya yanke. Mai Martaba ya bashi goyon baya cewa sai ta ci gaba da karatun a can tunda a nan ta fara. Don haka Safiyan ya fara shirye-shiryen tafiya. Mom ce ke gaya wa Safiya cewa ta fara shiryawa za ta bi mijinta Turkiya. Ranar haka ta wuni sukuku. Dama gashi Safina ita ranar Khalid ya ɗauke ta suka koma gida. Ta bi Safiyan Turkiya har sun yi tsawon shekara ɗaya. Gaskiya ita ba za ta iya zama da shi ba. Wannan ma zaman da suke yi a daddafe ne, kuma tana da yaƙinin akwai 'yan uwanta a garin wanda take ganin su hankalinta na kwantawa, amma can fa ba dangin iya babu na baba. Ta je ya shirya mata rashin mutunci ba komai. Ta yi tsaki ita kaɗai a ɗakinta. Daman ga 'yan matan shi na can sun dinga zuwa, haushi ya kashe ta. Dama kuma ga Mom a yanda take gyaran Anty Amina mai jego, haka su ma take gyara su ita da Safina. Ganin tunanin bai da wani fa'ida ya sanya miƙewa ta nufi falo wurin Umma, inda take jin hirarsu ita da Anty Amina. Zuwa ta yi ta kwantar da kai akan cinyar Umma, yayin da ta ɗauki Jannat tana mata wasa. Anty Amina ta yi murmushi ta ce, "O auta, yanzu in kun tafi ba za mu sake ganin ki ba sai nan da shekara ɗaya." Safiya ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Kai anty, sai ka ce in na tafi na tafi kenan." Umma ta shafi gashin Safiya ta ce, "Ai ma da yake da akwai waya shi kenan za mu dinga jin su. Na san kafin Allah ya sa mu dawo Jannat ta mance da ni," Safiya ta faɗa a shagwaɓe. Anty Amina ta yi dariya, "Ai lokacin insha Allahu da taki 'yar za ki dawo. Ai ba ɗan Safiyan da zai zauna a cikina," ta faɗa a cikin zuciyarta. Umma ta yi murmushi ta ce, "Oh ni Mero, sai ka ce ba auta ke maƙalewa yaron nan ba. Ayi ayi ta zo, amma a wurinsa take kwana. Tunda na haife ta yake ɗawainiya da ita har ya bar ƙasar nan, ashe matarsa yake yi wa." Anty Amina ta yi murmushi, "Ai duk cikin fadan nan ba wanda bai san ta da shi ba, sabida kullum tana manne da shi tunda ta fara tafiya." Umma, kin mance da ƙyar muka raba ta da shi lokacin da zai wuce Turkiya? Ai ban mance ba, don har zazzaɓi ta yi, amma ita yanzu ta riga ta mance. Safiya dai na jin su bata tanka ba, don ita ba ta su take yi ba. Nan dai suka yi ta hira har aka kira sallar magariba. Safiyan ya gama musu komai game da tafiyarsu. Daren ranar kafin su tafi gida, Mom ta kwana ta yi mata lallen ja mai kyau, aka yi mata kitso. Mom har turarurrukan jiki sai da ta yi mata, sai ƙamshi take yi duk inda ta gifta. Ranar da za su tafi Safiya an sha kuka, musamman ma ita da Safina da Amina. Umma da Mom dai daurewa suka yi, amma sai da suka yi ƙwalla. Safwan shi ma duk jikinsa ya yi sanyi. Har airport Safwan da Mom da Dad suka raka su. Mom na riƙe da hannun Safiya. Safiyan ya dafa kafaɗin Safwan ya ce cikin sanyin jiki, "Duk laifin da na yi maka, kowanne ne ko kuma na baya, ka yafe min, sannan ka ce wa na baya su ma su yafe min, domin ni ma na yafe ma duk wanda ya yi min laifi. Ban sani ba ko zan dawo ko kuma tafiya kenan. Ba na son tayarwa da Mom hankali ne, amma bayan na tafi ka ce ta yafe min." Share hawayen da ya gangaro mishi yayi, sannan ya runguma Safwan. Safiya kuwa na nan manne da Mom tana ta gunjin kuka da bata san dalilinta na yinsa ba. Safwan ya dafa kafaɗin Safiyan ya ce, "Kar ka damu ɗan uwa, insha Allahu babu abin da zai faru, kuma Allah ya kare mana ku ya kiyaye hanya." Amira ta rungume Safiya tana kuka, hannunta ta riƙe gam.
Da ƙyar Mom ta ɓamɓare ta daga jikinta, suna ɗaga wa juna hannu suka hau jirgi. Domin yanzu ta Abuja za su tashi. Yanzun nan za su fara zuwa su kwana, sannan gobe jirginsu ya tashi zuwa Turkiyya. Tana zaune a gefensa yana kallon ta bini-bini sai ta share hawaye. Tunowa da maganar da Mom ta yi mishi jiya ya yi. "Safiyan, ka kula da yarinyar nan, kar ka wulaƙanta min ita. Don na ga har yanzu ba wani jituwa sosai kuke yi ba, kuma na san kai ne da laifi don ita kowa ya san ta da sauƙin kai. Kar ka ga kamar ka ɗauke ta kun tafi, ka dinga wulaƙanta ta yanda ranka yake so. Mata su rauni gare su, kuma na san ka sani cewa Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, ku riƙe mata da amana, ita mace ƙaramar ƙwaƙwalwa gare ta, kuma ya ce su mata kamar ƙashin haƙarƙari ne, a lanƙwashe ƙashin yake, in dai ka bar shi baka gyara shi ba to zai ci gaba da lanƙwashewa ne, idan kuma ka ce za ka miƙar da shi to za ka karya ne, to su mata haka suke, yanda ka yi da ita haka za ta taso, kai za ka koya mata yanda za ta so ka ta hanyar kyautata mata, don haka ka sani Safiya amana ce a gare ka." Safiyan ya sauke ajiyar zuciya, ya ma rasa tunanin da zai yi. Jirginsu na sauka ya ɗaukan musu tasi zuwa hotel ɗin aka tanadar musu, yana zuwa aka bashi mukullin da kuma number ɗakin. Ita dai Safiya duk inda ya bi tana biye da shi a baya. Jakar kayansa guda ɗaya ne cakal, nata kuwa guda biyu ne da 'yar ƙarama. Don haka shi ya taimaka mata ya ce ta ɗauki ɗaya shi zai riƙe mata biyun. Haka har suka isa ɗakin nasu, wanda ɗaki ne guda ɗaya da toilet. Tana shiga ta zube a ƙasa don jinta take yi gaba ɗaya jikinta ba ƙarfi. Shi kuwa toilet ya shiga domin ya yi alwala ganin ana kiran sallar la'asar. Yana gamawa ya fice zuwa masallaci da yake cikin hotel ɗin. Haka ya bata damar miƙewa ta shiga bayi don yin wanka tunda bata sallah. Tana fitowa daga wanka ta sanya wasu riga da siket masu ruwan toka. Rigar roba ne duk ya tattare ya tattare sai siket ɗin. Siket ɗin ya ɗan kama ta daga sama, ƙasa kuma ya buɗe. Ba wata kwalliya ta yi ba, hoda kawai ta shafa da lips. Sai ta feshe jikinta da turare wanda Umma ta ba. Ta yi kyau sosai, sai ta ɗauki hula ash mai gashi ta saka. Kwanciya ta yi a gefen gado ta ɗauko wayarta ta kunna. Turo ƙofa ya yi haɗe da sallama cikin muryarsa mai daɗi. Can ƙasa ita ma ta amsa sannan ya shigo, bayansa kuma wani ma'aikacin hotel ɗin ne da ledojin abinci a hannunsa. Safiyan ya amsa sannan mutumin ya juya tsakiyar ɗakin ya zauna sannan ya ajiye ledar. Yi ta yi kamar bata gan shi ba. Da kansa ya fiffito da komai ya juye musu a plate ya sa cokali, sai yoghurt ɗin da ya siyo shi ma ya juye a cup guda biyu. Juyawa ya yi yana kallon ta sabida ta bashi baya tana kallon ɗaya seat ɗin. "Ki sauko mu ci abinci." Sai da ta ɗauki saƙon 5 kafin ta sauko ta zauna a kan center carpet ɗin da ke tsakiyar ɗakin. A plate ɗaya ya sa musu, yana zaune yana latsa waya. Ganin ta taso ya sa shi miƙewa ya nufi wurin kayan kallo ya fara kunnawa. Ci ta fara yi sannan shi ma ya zo ya zauna kusa da ita suna ci tare a hankali. "Ina ruwan ban saba ba." Ita yoghurt ɗin ta fi sha ta bar masa abincin. Satar kallonta ya yi yanda ta yi kamar yarinya 'yar shekara 18. Ta yi kyau cikin riga da siket ɗin, sai ƙamshi take zubawa mai daɗi. Tana gama sha ta miƙe ta shiga toilet. Ta wanko hannunta da bakinta sannan ta koma gefen gado ta jingina yayin da ƙafafunta ke ƙasa. Labaran da ya saka suke ta kallo, kuma lokaci-lokaci Dad ya kira sa yake tambayar sa ko sun sauka. "Mun sauka lafiya Dad, ina Mom?" Bata ji me Dad ya ce ba, amma ta ji alamun Mom ta amsa sabida gani da ta yi ya kalle ta ya finciko ta da hannu alaman ta zo. Miƙewa ta yi ta je ya miƙa mata wayar suka gaisa da ita. "Ina ta kiran wayarki a kashe ba ta shiga Safiya, lafiya?" Murmushi ta yi ganin yadda Mom ke.
Kulawa da ita kamar mahaifiyar da ta haife ta. Mom, wayar ce ba caji ne, amma na kunna. Au to, ga mutuniyarki nan. Amira yau ko Islamiyya ta ƙi zuwa, zazzaɓi ke neman lulluɓe ta. Safiya ta yi dariya tana faɗin, "Mom, ba ta mata magana." Mom ta miƙa wa Amira wayar. Nan suka dinga hira har da dariya. Safiyan sai kallonta yake yadda yarinyar dariya ke ƙara bayyana da kyawunta. Sai da ta gama hira sannan suka yi sallama, ta miƙa masa wayar. Haka suka zauna zaman kurame, sai shi da yake amsa waya lokaci-lokaci. Tana jinsa ya yi waya da Mai Martaba, ya gaya masa sun sauka da kuma Umma. Haka har aka kirayi sallar magariba da isha'i ya fita masallaci. Nan ma sai da ta shiga ta tsaftace jikinta, ta sake wanka ta fito. Ta ji ana knocking, ko da ta duba mai kawo musu abinci ne, ya ce ta tattara masa kwanukan da ya kawo musu ɗazu ya tafi da su. Shinkafa ce fried rice ta ji kayan lambu, sai naman kaza, farfesun kayan ciki, sai ruwa da Fresho.